Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, a wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kai to amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na kasuwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko shagunanka na tireda ko inda kake sayar da wayoyi da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na yawan samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. To shi wannan sirri, in dai ɗan kasuwa buɗi kake nema a harkar kasuwancin ka, to kai amfani da wannan sirri. Ke ma mace, in dai buɗi kike nema a harkar kasuwancin ki, to ki amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine, da farko idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirri, to da farko mutum zai samu farar takarda, zai samu tawada, mutum zai je jeji zai samo itace na lalle ɗanye. To idan an ciro itacen lalle ɗanyen nan sai a feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka yi a jikin farar takarda. Kamar yadda ke ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki yi a jikin farar takarda. Za ku ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba, to mutum zai sa annasu ne a ciki, annasu, annasu. To bayan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai mutum ya ajiye ta. Mutum zai bari ne sai dare yayi, misalin ƙarfe 1 na dare, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwala, Mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To idan mutum ya idar da sallah, sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar, sai ya ɗaura ta a saman carbinsa. To sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. To sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Laɗifu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki mai yawa mai albarka ya riƙa zuwa mun. To ana yin wuridin Ya Laɗifun ne zamnahu, zamnahu, zamnahu. Abin da ake nufi da zamnahu shine 5547 ake, 5547, 5547. To amma ana farawa da ƙaramin adadin, yauwa, 5547. To ana fara yin bakwai ɗin, sai 40 ɗin, sai 500 ɗin, sai 5,000 ɗin. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a yanka, sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar a je jikin randa ta ƙasa, sai a binne ta. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace da yayi wannan sirrin zai ga buɗin da bai taɓa gani ba, zai ga yadda jama'a za su yi ta zuwa siyayya in sha Allahu ta'ala.